GTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
الذين ينقضون عهد ke walwala alkawarin Allah, wato Allah ba ya son yana yin alkawari da mutane suna walwalewa. Ai ma ahidahu ilaihim fil kutubi, abin da ya alkawari da shi zuwa gare su, fil kutubi, cikin littafai, min al imani bi Muhammad, na imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ba'di mithaqi, bayan sun kulla wannan alkawari sun ƙarfafa shi, ai tauki bayan ya ƙarfafa wannan bil ayati, da ayoyi, wal kutubi, da littattafai, aw ma wathaqu ala ahadi bihi min al iltizam, ko kuma abin da suka kulla alkawari da shi na cewa za su yi kaza wal kaza. To duk irin wannan alkawari Allah ba ya so a walwale. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi, kuma suna yankewa abin da Allah ya umarce su da shi, an yusala, a sadar da shi, min al-imani bin nabi, na imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu qadi'atin, duk wata yankewar zumunta da wata yankewar abuta da wata yankewar alaka, la yarda Allah, wadda Allah bai yarda da ita ba, to Allah ya hana walwale ta. Ka qada'i silatul Allah, mutum ya yanke sadar da zumunta haka nan. Wasu yau lokaci na Allah ya kawo mu wanda duk adda yan uwa sai dai shi hankuri da su. Yau babu wanda adda yan uwa wanda adda abin da ya ba su ba. Wanda duk bai da abin basuwa ko kula shi ba a yi. Lokaci na Allah ya kawo mu. To duk da haka kowanne shi hankuri da nashi yan uwa, abin da ya kamata ya yi shi, abin da bai kamata ya yi ba, wanda ba ya da abin yi ko an ce ya kashi, amma kashi bari zumuntar ta yanke. Wal i'radu an muwalatil mu'minina, kuma Allah ya hana a kau da kai a ƙi jibinta yan uwa mu'minai. Wa tafriqati bainal anbiya alaihi, da rarrabewa tsakanin annabawa, a raba annabawa a ce an yi imani da wannan ba yi imani da wannan ba, irin wannan kacewa ba a yadda da ita ba. Wal kutubi, ko kuma abin da imani da wani littafi a ƙin imani da wani littafi cikin littafan da Allah ya saukar da sama. A tasdiki, wajen gaskantawa, a gaskanta da wannan an yarda da shi, a ƙi yarda da wannan. Wa tarkil jama'atil mafruda, da barin jama'a jam'i na farilla, yankewa alaka da jam'i, mutum ya ƙi zuwa masallaci ya sada abin nan sallah ta tare da jama'a, to an hana haka. Wa sa'irin ma fiha rabdu khairin, duk dai wani abin da kakkaɓe alheri, akwai kakkaɓe alheri ciki ne, aw ta'adi sharri, ko kuma akwai aikata sharri ciki ne, to ba a so a yi shi. Wal amru, wannan umarni da Allah ya ba su, huwa alqawlu dalibu, umarni wato magana ce wadda ka nema da fi'ili ga yin aiki, ma da isti'la'i, tare da ɗaukakan mai ba da umarnin. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna ta aikata ayyukan barna cikin ƙasa. Allah ba ya son wa'anda ka walwala alƙawari su dora aikata barna cikin ƙasa, bil ma'asi, suna aikata ayyukan sabo, wat ta'awuqi anil imani, Da sassauce mutane ga imani. Ulaika, waɗanga mutane, al-mawsufuna bima dhukira, wa'anda aka sifanta da abin da aka ambata, humul khasiruna, su ne masu hasara, limasirihim, saboda kasancewa su, ila naril mu'abbadati alaihi, zuwa ga wata wadda aka kaddara musu dawama cikin ta, bi ihmali aqali, sun banzantar da hankalinsu, ma'asi da ayyukan sabo. Wa yasfiku dima, ya riƙa zubar da jini ne, ayuriquha, ya riƙa jini ne, bil qatl, da kashe-kashe, kama fa'ala banul jani, kama wanda ɗiyan aljannu sun kai. Wa kanu fiha, da su a cikin ƙasa. Falamma afsadu fiha, sadda suka yi barna ciki, wa safaku dima'a, sun ka zubar da jinainai, fi ma bainahum, ga abin da a tsakanin su, arsalallahu alaihimul mala'ika, sai Allah ya aiko musu mala'ika. Fadaraduhum, sun ka kore su, ila jazairi, bisa ga tsiburburra na ruwa, cikin ruwa inda adda wani tudu wanda babu abin nan ciki, ba ruwa ba su noce shi, sai an ka kore su ka koma can, wal jibali, da duwatsu. Shi yasa kuka ganin inda duk duci yake, to akwai aljannu wurin. Inda duk ruwa suke, in akwai burburra, sai ku ga wasu burburra. Akwai aljannu duk irin waɗannan wurare, don an kore su zuwa can. A wani ya buge wani duci, matsayi ne na wani gwamna mai mulki, ya buge wani duci. A ma'aikata da mutanen da suka zo wurin a wannan lokaci sun ji ana magana saman dutse cewa muna zaune nan wurin tun shekara kaza, don me za ka buge mana gidaje ka ce gida za ka yi? To za mu gani da mu da kai, za mu ga wanda